Yayin da sauran jihohi da suka faɗi a zaɓe na 2023 aka ɗa wato waɗanda suka yi musu takara a mukamin ministoci, amma mu abin mamaki, duk da irin jajircewar da muka yi da ɗan takararmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, amma an mance shi, wato an yi shagula ta ɓangaren irin gudunmawar da ya bayar. Abin mamaki, sai aka naɗa shi wani mukami na chairman governing council na Bayero University. Wato wannan rashin mutunta irin gudunmawar da muka bayar ne, wannan rashin mutunta kimar mu ne a tsarin cikin jam'iyyar APC. Lallai a mutunta wannan gudunmawar da muka bayar, a ɗauki mataki akan wannan kukan namu. Abu na biyu, a ɗauki wannan ɗan takara da yawan takara gwamna a sa shi a cikin tsarin ministoci da ake rufe ƙofa da su domin riƙe mutanensa da kuma kawo ci gaba a wannan jam'iyyar tamu. Abu na uku, a kawo tsarin da za a taimaki 'yan jam'iyya na ƙasa, domin an basa cikin wani hali, suna cikin halin la ha'ula'i wala ila ha'ula'i. Wani abubuwa su ne wato bukatunmu guda uku. Lallai muna kira ga shugaban kasa ya kalli irin gudunmawar da shugaban jam'iyya ke bayarwa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan ba ɗauki mataki da gaggawa ba, to lallai wannan zai haifar da ɗan mara ido a cikin wannan jam'iyya tamu da kuma zaɓen da za a 2027.